Bakar. Wallahi Ingila ta karɓe ka fa. Ka ga yadda kai wani fresh, kai wani haske. Ka ni me sirrin ne? Amma ba na ji an ce za ku fara exam ba?
Eh, haka ne, muna exam sakamakon interval ne da na samu wajen 9 days.
Okay.
Shi yasa na sa a raina zan zo wannan auren, saboda ka san karatun ƙasashen ƙetare ba kamar nan gida namu Najeriya ba ne.
Eh, gaskiya, duk da ma karatun ƙasashen ƙetare, amma nan ƙasar ka ce Najeriya ai. Eh? Ha ba ka duba yadda ka koyo shigar Ingila da Allah, ni yaushe zaka girma ne kullun ƙananan ka. To amma auren na idan ya zo ai zaka sa manyan kaya ko?
Abokina kenan, kai kan ustar kake son koma ne? Kai dai ka saba zaman karkara. Kullum hula aka, to ni bari ka ji, wallahi ko 'yar ƙasar nan ma ba zan aura ba.
Sayar Ingila.
Abokina kenan, kanka yana ja.
To, wannan ma. Assalamu alaikum. Eh, ni ne. Asibiti. Ok, to shikenan, ga nan nan zuwa. Ok, to ga nan zuwa.
Me faru?
Wallahi ana kira na ne, kiran gaggawa a asibiti, ka gane? Bari in je in dawo yanzu.
Ok, to shikenan, sai ka dawo.
Aha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita. Eh, ni ne mahaifin yaro, likita.
Eh, to kwantar da hankali ba, yaron shi zai samu lafiya amma ina son yi magana da Yana da insha Allah.
Yana raye likita?
To ina son ganin ka ofis
To likita, bai mutu ba dai likita, yana raye, yana raye.
Sannu baba.
Yawa dan da likita.
Yawa, yaron ka mun samu mun yi masa abin da za mu masa.
To.
Amma kuma gaskiya dangane da gwajin da ya nuna mana, gwajin da muka yi masa ya nuna mana yaron ka yana cikin wani mawuyacin hali.
To likita, yanzu me ya mafita?
Eh to, mafita ɗaya ce gaskiya, ilahirin likitocinmu sun ba da shawarar za mu ba ku takarda za ku fita ƙasar waje, wato India. Amma kuma India nan za ku ci kuɗi wanda ya kai kimanin miliyan 1,500,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu likita, ina za mu samu wannan kuɗaɗe masu yawa haka?
Eh to baban, mu dai iya taimakon da za mu iya maka kenan, fita da ɗanka.
Haka likita.
Wallahi ya nuna min ta an fidda yaron a wannan India. Wallahi.
Ka samu isuwa? A ga waje ka nan. Ka rubuta ba. Insha Allah ma zai samu sauƙi. Ka cire wani dukkan damuwa da
Assalamu alaikum. Sannu wa. Insha Allah Muhammad zai samu sauƙi. Kuma maganar zuwa India, insha Allah za a kai shi.
Yaro, ka abin da ya faɗa ba?
Ya yi bayan fitan ka ofis na Dr. Mashhur. Na shiga ya mun bayani gaba ɗaya abin da yake faruwa, kuma insha Allah za a kai shi India ne.
To yaro, kai ma gobe ne ranar auren ka.
Eh baba, haka ne, gobe ne aure na, amma insha Allah ka san dai rayuwa dai ta wuce aure.
A'a, kar a yi haka.
Kai fa, Yusuf ya jima wallahi, ko ina shiga?
Kai ba ka labari, abokin su Muhammad sun yi hatsari, za ka sana asibiti.
Kai, to Allah ba shi sauƙi.
Amin su mai amin. Yanzu zan je, akwai aikin da Yusuf ya bani kafin yanzu, so nake in je in karasa da wannan aikin.
Ok, to shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oh, ango, ka sha kanshi, to ya jikin mara lafiyan?
A jiki da sauƙi.
To Allah ƙara sauƙi.
Amin amin.
Yau ya Yusuf, su Ismail sun zo sun fita ba jimawa.
Okay.
Amma sun ce idan ka zo a faɗa ma cewa maganar hall ɗin nan an riga an samu. Dan saboda suna so a tura musu sauran kuɗaɗen nasu.
To yanzu abin da nake so da kai, ka kira su yanzu a waya, ka gaya musu akan nisa. Kana ji? Ka ce musu je su samu masu hall ɗin nan akan su ba su haƙuri don saboda ba za a yi amfani da hall ɗin nan ba, kuma sauran abubuwa da na baka da kuma kuɗi da na tura maka na wasu entertainment da sauransu, ka gane? Duka dawo mun da su. Sannan kuma ina so in sanar da ku maganan auren nan gobe babu.
An fasa kuma?
What? Ka san me yake faɗa?
Me yasa?
Ba maganan auren nan.
Ka gane? In ya so sai mu dawo. Shine. Amma alaikum salam. Yawa. Barka dai.
Ina tambayar ofis ɗin Dr.
Ok, office na Dr. Mashahur. Ok, ka bi wannan zo ɗin, office na ƙarshe shine office na shi.
Ya kai 10,000 ko? 10,000 ne. To, ka san mutanen 'yan Abuja ai dama ai dole su kai gashi kamar haka ai. Wannan gashin nashi ya kai shekara 5. Wannan gashin nashi ya kai shekara 5 yana tarawa.
Ka haska mana. Ka haska mana location manager. Location manager.
Location manager.
Me yake yi?
Location manager yana wani area ne. Yana area ne wai. A matsayinka na cameraman, me za ka yi faɗa?
Zuwa sati 2 haka.
Eh.
Masu sin da an musu kaga
Eh. Eh.
Zan fito a ƙaramin likita ne.
Eh.
A matsayin mu na Cameraman ko?
As far as what?
Kai kuma yanzu
To ga mutanen mu nan ana nan ana shirye-shirye dai.
Ana shirye-shirye.
Eh. Ga ɗan Amerika ya dawo ba.
Abin da nake so a
Ɗan Amerika ya dawo.
Kallo.